Cikin garin Gombe, a masallacin marigaya Alhaji Abubakar Kawun da marigayi Alhaji Manga. Allah ya ji kan waɗannan bayan Allah, Allah ya musu rahama. Sauran bayan Allah da suke masallacin nan hidima jaddada shi da sabunta shi da ƙawata shi da tsaftace shi da sa masa kamshi da ibada a cikinsa da kulawa da shi, Allah ka musu kyakkyawan sakayya da alkhairi. Dukkan mu kowa na buƙata ta alheri, Allah ya biya ma. Duk wanda yake da damuwa, Allah ya tsare shi. Muna wannan karatu bisa ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasawa Sheikh Ismail Idris, Allah ya ji kansa. Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da sauran maluman sunna kaf da suka gabata. Ina roƙon Allah ya taimaki shugabanmu na ƙasa Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, masu taimaka masa a da agaji, shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, sauran shugabanni na ƙananan hukumomi da rassa kuma, muna roƙon Allah ya musu jagoranci. Muna nan cikin wannan littafi na Tahdhibut Targhib wa Tarhib na Ibn al-Munzir, shafi na 213, hadisi na 376. Malam ya ce: tarhibu man qadara ala al-hajj falam yahujja. Tsoritarwa ga wanda Allah ya ba shi daman ya je ya aikin hajji ya ki ya je ya yi. Ka san wani yana samun dama ya ce Allah ne bai kira ni ba, amma ga kuɗi ga lafiya, Allah ya gama kiran ka malam. Daga ka samu kuɗi ka samu lafiya, Allah ya kira ka. In baka je ba, sai Allah ya kama ka. Walillahi ala an-nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Wanda ya kafirce, Allah ya wadata kowa. Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu ya ce a je a duba garuruka, duk wanda yake da kuɗi da lafiya bai je aikin haji ba, dole ya biya haraji inda kafirai suke biya. Sannan wa ma hum bi muslimin, kuma shi ana kirge za a census na musulmi baya ciki. Kaga ai ba ko ba sani ba ko in dai mutum yana da dama ya zuwa aikin haji, to Allah ne ya kira ni, ya ce ya biya haraji kuma baya cikin layin musulmi. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يقول الله عز وجل: إن عبدا صححت له جسمه ووسعت عليه في المعيشة، تمضي عليه 5 أعوام لا يفد إلي لمحروم. Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: yaqulu Allahu azza wa jalla, Allah yana faɗa, ma'ana cikin hadisul qudusi ko kace hadisul ilahi ko kace hadisul rabbani, ma'ana shi ne abin da ya cizgo kai tsaye daga Allah amma bai kai Qur'ani ba. Mun ga Qur'ani shi kai tsaye daga Allah ne, da lafazinsa da komai daga Allah ne yadda yake. Sannan in ka karanta duk harafi ɗaya lada 10. Amma hadisul qudusi shi ma daga Allah ne, amma ba a ibada da shi, kuma ba za a ce in ka karanta harafi ɗaya kana da lada 10 ba, sai dai in ka karanta hadisin kai aiki da shi kana da lada. Mun gane ko? Inna abdan sahhahtu lahu jisma, lalle bawawa ne. Kaga ba kira suna ba, a zamanin sahabbai yake, a salaf yake, a khalaf yake, jilun ba'da jilin, a Najeriya yake, a Saudiya, a Morocco, a Uganda, a Amerika, a Ingila, a Misra, a ina a ina. Gombe ma a Billiri ne, Gombe ne, na faɗa ne, wane ne, Gombe ma wace anguwa, wace anguwa, ko a tudun wani ko a ina, ba inda dai aka faɗa balle wani ta kira sunansa. Inna abdan sahhahtu lahu jisma, lalle wani bawa na ba shi lafiyar jiki kyam. Kada wani bai ce wannan hujja ne, ai ina ɗan ciwon kai, ina ciwon haƙori, na yi tuntuɓe, na yi wani a'a ba malam, wani ana rabuwa da shi ne jama'a. Yanzu kowa a nan in za a ce likita ya zo ya mana cikin kwakwaf, to akwai wanda za su koma ba za su iya motsi ba. Idan an faro ma wani aikin da kai da kuma sai kabari za ku rabu, ko ba ka wani ba. Amma yanzu tun da ka gan mu ne mun fito nan sai mu ce alhamdulillah. Akwai wanda sai an fito da shi.
Tun da muka fito na sai mu ce alhamdulillah. Ko ba haka ba jama'a? Idan an ce lafiya 100% ba ke da ita jama'a, shi ma likitan da ya duba kai, shi ma aka duba shi, shi ma ya bambanta. Ko ba haka ba? To amma dai tun alhamdulillah ana goma sai mutum mun gode. Wa wasa'tu alayhi fil ma'isha, na yalwata masa a rayuwa. Ga kuɗi, yana kasuwa tana gogawa, aikin gwamnati wa duk abubuwa yana samu. Tamdi alayhi khamsatu a'wam, amma sai ayi shekara ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, walam yafidu ilayya, bai taho gare ni ba. Ma'ana me? Bai je aikin hajji ba, bai je ya umra ba. Shekara ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, ga lafiya ga dumus, bai je umra ba, bai je aikin hajji ba. La mahrum, kai wannan an haramta masa alkhairi mai yawan gaske ta ko'ina. Ga masu arziki kun ji ko? Shekara ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar a jere ba hajji ba umara, la mahrum, wannan an haramta masa alkhairi mai yawan gaske. Allah ya hore mana ya ba mu ikon zuwa. Ayan mun karanta hadisi, tabi'u bainal umrati wal umra. Ku dinga bibiyan umra bayan umra, umra bayan umra. Yana kankare mutum zunubi fiye da yadda kake tsammani. Kaga mutum bai da arziki ya ba shi ya kuma wani. Babu masara ina zuwa umra. Yanzu umra nawa ne in ka ji kuɗin ta ba da yawa ba. To wanda Allah ya bashi kan bai gani yawansa. Aikin hajji ba an ce miliyan 4.5 ba a ajiye. Wani ya ma cin ya kalli wajen ne ma ce da kuwa ke. To bai da 10,000, aka ce miliyan 4.5, ce da ku suke. Ce wani me yasa ba ka karatu? Ana ta ƙoƙarin hadda. Mu muna yin abin tana ba mu wahala, ya ce ku kuka kula ta. Likita ba na yin dama na baya hadda ba balle ta ba shi wahala. An gane. Wannan hadisin Ibn Hibban ya rawaito shi hadisi na 3695 fi sahihihi wal Baihaqi fi kubra, juz'i na 5, hadisi na 262, wa Abu Ya'la, hadisi na 1031. Kenan jama'a, wanda Allah ya hore musu su yi ƙoƙari ko Allah mu ma ya hore mana. الترغيب في الصلاة في المسجد الحرام ومسجد المدينة وبيت المقدس وقباء. Akwai kwadaitarwa lalle mutum ya yi ƙoƙari ya sallah a masallacin Allah mai alfarma na Makka, ya yi sallah a masallacin Madina, ya yi sallah a Baitul Maqdis, ya yi sallah a masallacin Quba. Wannan masallatai guda huɗu in ka samu kai sallah. Alhamdulillah, mun samu uku, ga sauran ɗaya. اللهم ارزقنا صلاة فيه قبل الممات. Wannan masallatai ne masu muhimmanci. عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: صلاة في مسجدي هذا أفضل من 1000 صلاة فيما سواه إلا المسجد الحرام. عبد الله بن عمر، Allah ya ƙara yadda a gare su shi da babansa, ya ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: salatun fi masjidi hada, sallah a masallaci na wannan, ma'ana na Madina, afdal ya fi min alfi salatin fi ma siwahu, fiye da sallah 1000 a wani masallacin da ba wannan ba. Sallah ɗaya ba in kai a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga wannan masallacin da na anguwan ku da za ka koma kai sallar asubahi, da wanda kai azhar da wanda kai la'asar, duka sai kai 1000 a nan ka iso wanda ya a can. Ai ko yan wannan ya kai mutum da umra wannan. Ko wannan kaɗan ya kai mutum da umra. Sannan ka je kuma ka shiga rauda, ka shiga raudatun min riyadil janna, wani dausayi daga dausayin gidan aljanna. Nan ka je ka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sallama, fitowa ne kawai bai ba, amma a wajen kabarinsa kai. Ka yi wa abokinsa da ya fito, ka yi wa ɗaya abokin nasa babba. Ha? Ka je masallacin Quba ka yi sallah, ka je Masjidil Haram ka yi sallah. Haba, mutum ya zo da alheri mai yawa. Ana kuɗinta. Illa al-masjid al-haram, sai dai masallacin Allah mai alfarma, ma'ana shi kan yafi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin Muslim ne ruwaito, hadisi na 1395.
An-Nasa'i ma ya rawaito hadisi na 213, juz'i na 5. Ibn Majah hadisi na 1405. وعن جابر بن عبد الله وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: صلاة في مسجدي أفضل من 1000 صلاة فيما سواه إلا المسجد الحرام، وصلاة في المسجد الحرام أفضل من 100,000 صلاة. Jabir, Allah ya kara masa yadda, ya ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: salatun fi masjidi, sallah a masallaci na, afdalu min alfi salati, ta fi daraja da sallah 1000, fi ma siwa, a wani masallacin da ba nawa ba, illa masjid al-haram, amma banda masjid al-haram. Wa salatun fil masjid al-haram, sallah a masallacin Ka'aba, afdalu min 100,000 salati, ya fi sallah da kai a masallacin garinku sau 100,000. To yanzu ka je harami kawai ka samu azahar da la'asar da magriba da isha ka dawo, wanda bai je ba kafin ya zo ka zai sha wahala, wallahi zai sha wahala. Na farko 500,000 ne, shi kuma ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. Ai kafin ya iso 500,000 ɗin nan ka goma. To ka gani, haka babban abu ne wannan abu ba. Shi yasa da ke akwai imani a wajen, in lokacin sallah ba ana kiran sallah, wallahi tallahi kamar ana tuttuɓo mutane ku je ku haka za ka ga ana tafowa masallaci, rijalan wa nisa'an, sigaran wa kibar, kowa ya tafi masallaci. Bisa kai ka ce ba su da aiki, sai ka neme su ka rasa. Ana kiran sallah sai ka gansu, an gama sallah ma za ka gansu. Sallah kawai. Wanda ya rayu a wannan waje har ya mutu, malam mai imani iso shi ka da wahalar gaske ba. Mutumin da yanzu zai je ya umara, gobe ma ya sake shiga harami ya umara, ga sallah, ga wannan ladan, ga yin umara. Ya kuma yanzu ka fi shekara 40 a duniya kana ta burin ka je, har yanzu Allah bai baka dama. Amma wani in ka tare shi sau nawa kai umara bai san iyakacin su. Wallahi wani bai san iyakacin umara da kaga fadlullahi ne yutihi man yasha. Da Allah ya ga dama sai ya mu farare kuma ya yi mu gidan mu kusa da Ka'aba. Ni da Allah ya ga dama haka ne, bai ga dama ba, amma daɗin ta da yi ka a yanda kake ma yi ka a bakin baki ne ba na kasu ba ne, tun da rigar Ka'aba ba baka ce. Hajarul Aswad daga aljanna yanzu baki ne, bai damuwar mu. Kuma ga imani, Allah ya ba mu imani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Wajidtu anni ra'aytu ikhwani", na so da na ga ɗan uwana. Suka ce: "Mu ba ƴan uwanka ba ne." Ya ce: "A ku abokaina, ƴan uwana su ne waɗanda za su zo ba su gani ba, amma imanin ɗayansu zai so da ya rasa dukiyarsa da ‘ya'yansa dan ya gani." Su waye kuma mu ɗan mu ne. Kuma akwai wanda imaninsa inda imani yana kan tauraro zai iya hawa ya tsoro. Duk mu ne Allah ya dan mu ba mu san Allah ba, mu zauna tare da shi ba, amma in an faɗi wajen da yake raye ma sai ka ci ka ya tashi. Kaga wannan daraja ce. Allah ya kara mana daraja. Wannan hadisi Imam Ahmad ya ruwaito, hadisi na 330 da 43, juz'i na huɗu, na uku afwan. Ibn Majah hadisi na 1406. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: دخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيت بعض نسائه، فقلت: يا رسول الله، أي المسجدين الذي أسس على التقوى؟ فأخذ كفا من حصباء وضرب به الأرض، ثم قال: هو مسجدكم هذا، أي مسجد المدينة. أبو سعيد الخدري Allah ya kara masa yadda ya ce: "Dakhaltu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam", na shiga wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata da gare shi, fi baiti ba'd nisa'ihi, gida ko ɗakin ɗaya daga cikin matansa. Da zo ne sallama, manzon Allah ya amsa, ya shigo da ke. Ina shigowa, ka san su karatu da yin tambaya bai wasu wahala.
Zama mai ƙoƙarin karatu ko mai ƙoƙarin tambaya, ba sa wasa. Yace nace qultu ya Rasulullah, ya manzon Allah, ayyul masjidaini alladhi ussisa ala taqwa? Wanne ne ɗaya daga cikin masallatai guda biyun nan wanda aka fara kafa shi akan tsoron Allah? Jama'a, wanne da wanne ne ne? Na ya ce wanne ne ɗaya daga cikin masallatai guda biyun nan da aka assasa shi akan tsoron Allah? Ai Allah ne ya magana, la taqum fihi abada, la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Muna wasu ne suka gina masallaci, suka ce ya Rasulullah, muna gayyatar ka, kai ne zaka zo buɗe masallacin, kai ne waye, kai ne waye. Da manzo Allah ya ce zan zo, ce amma sai na je yaƙin kai ba na. Ashe so suke yi su raba kan mutane. Allah ya gaya masa la taqum fihi abada, ko ka je ka dawo kar ka je buɗe masallacin. La masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi. Masallacin da aka kafa gininsa don tsoron Allah a farkon yini shine cancanta ka tsaya a cikinsa, ba munafukai a cikinsa, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Amma wancan masallacin sunansa masjidun dirar, masallaci ne na cutarwa da raba kai. Wallazina ittakhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasuluhu min qabl. Ya kace sun riƙe, sai Allah ya ce masjidan diraran ne, ko masallaci ne, sai Allah ya ce da kafirci. Wallazina ittakhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina. Kaga masallaci ne aka kira shi wannan farko na cutarwa ne, na biyu kafirci, na biyu raba kan mutane. Masallaci ne. Manzo Allah ya sa aka rusa masallacin, aka mai da wajen bola. Wanda zai baka mamaki, mafi rinjaye wajen da aka yi shi da sunan ibada amma da wata manufa, in aka rusa shi sai ya koma wani abu. Mafi rinjaye wani wajen da kuma ya zama na barna ne, in ya tashi juyawa sai ya koma abin kirki. Ko ba haka ba? A wani gari sinima ya taɓa koma masallacin juma'a. Kaga wannan sinima ba ya cika da imani ba? To irin wannan an samu gidan giya ya koma makaranta waje kaza, kaga duk wannan ya sun cika da imani. Kaga aslamu wa amanu kenan. Sinima aslamat wa amanat, ta musulunta kuma ta yi imani. Mun gane ko? To wanne ne jama'a kina ke nufi masallacin biyun da yake? Ba ku gane ba? Na ku ba da wanne? Ai biyu ne yake. Na da na annabi ka tabbata ma ga abin da aka yi. Jama'a, haka wani ya ce masallacin ku ne da masallacin manzon Allah, haka ne? Ba amsa. To amsa haka ne, saboda akwai waɗanda suke ganin cewa Masjidu Quba shine masjidul ussisa ala taqwa min awwal yawm. Wasu kuma suka ce a masallacin Annabi shine masjidul ussisa ala taqwa min awwal yawm, domin ana ga lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zai zo Madina, ya tsaya a Quba, a nan ya fara tsayawa, sannan ya zo Madina. Sai suka ce kenan shine masjidul ussisa ala taqwa. Kai idan ka je ziyara ma akwai wani masallacin da za a nuna ma a ce wannan anguwar ita manzon Allah ma ya fara yin sallah kafin ya je kuma wani masallaci kafin a je Quba. To kaga wa zai warware matsala? Kaga sai annabi ne. Tunda ga sahabban ma ai da ba wannan rigima, shi ma wannan sahabin da ba zai zo ya tambaya ce wanne ne ɗaya daga cikin masallacai guda biyu. To da ya ce wanne ne, fa akaza kaffan min asaba, ya manzo Allah ya ɗebi tafi na tsakuwa irin ɗaya haka ina, fa daraba bihi al-ard, ya buga haka a ƙasa. Kamar dai kan mutum tambaya ne haka kawai da abin kai wato har yanzu kai ashe baka san wanne ne ba a cikin wa'annan. Sun maƙala, sai manzo Allah ya ce huwa masjidukum hadha, wannan masallacin naku. Kar fa baka fahimta ba ka ɗauka na anguwar ku, la masjidil Madina, masallacin Madina na waje wanda masallacin manzo Allah shine usisa ala taqwa min awwal. An gane? Amma akwai malamai da suka faɗi wannan. Kaga wannan hadisin ya raba mana gardama ai ko? Da masallacin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Dan lokacin da manzon Allah ya kaura, Da ya zo sai aka yanyame shi, kowa ya ce shi ne mai masaukinsa. Ba manzon Allah ya zo kai ƙasar manzon Allah ba more ba. Masu kuɗi suka fito suka sha gaba su mu wani talaka ta Allah ba mu waje ta Allah. Kun gane sauran manzon Allah wani mutum da bai da kuɗi zo.
Daga babban mutum ne bai zo garin nan. Akwai wanda ni rigimar ta isa.
Ya sauke shi. Akwai wanda in ka ɗauko shi ma za ka gudu. Ko ya fi ƙarfin ka. Sai masu kuɗi
suka ai wannan babba sai babba.
Manzo Allah ya ce to in wannan taguwar innaha ma'mura. Yanzu wannan taguwar umarni Allah ya bata, ku batta ta inda ta tsaya nan ne masauki na. Tana ta tafiya, wannan ya zo ya yi lagwai lagwai a kan ta tafi shi ne ina. Bayan zai ba ta cin hanci. Tafiya take tana zuwa ƙofar Abu Ayyub al-Ansari fa baraka.
Ba Abu Ayyub al-Ansari ba da kuɗi ba.
Shi kenan gidansu kenan mai masaukin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Abu Sa'id, Abu Ayyuba idan ya ziyarci manyan manyan sahabbai da Abdullahi dan Abbas suwaye suwaye, da ya gama kwanakin sai ya ɗauki kyauta mai yawan gaske ya bashi. Ya ce ko bashi nawa ake bin ka? Ya faɗa, ya masa double. Ya ce ba ma manta kai ne mai masaukin manzon. Kun gane? Wato ashe ba da masauki babban wannan tarihi har abada ba zai fita.
Lokacin da manzon Allah ya saura waye mai masaukinsa?
Abu Ayyub al-Ansari. Shikenan kuma kaga iyawa dan Allah mutane sai ba su je ƙofar masu kuɗi.
Idan ta je ƙofar masu kuɗi sai yan gulma su ɗan ware. Kai kan baka da sisi ne sauka gidan kai. Ba za ka ba. To bai sauka gidan masu kuɗi?
In kun ga dama masu kuɗi ga kuma su ɗauko abinci kuma na su taimaka.
Tunda ya halatta in kai bako ba ka da yadda za ka yi ka nemi agaji. Kun gane ko?
Yanzu yadda ake da wannan, alhamdulillah, amma rayuwa da sauƙi. Je ya yi baki
ya rasa yadda zai samu
domin kwamitin masallaci ce ala tsakani da Allah bana yi baki kuma zan ji kunya. Kuma ya kira mutane ɗaya biyu, jama'a wani da ya yi ba wani ya ce ni ga shinkafa kwano 10, wani ya ce ga 5,000, wani ya ce ga wake kwano 2, wani kaza. Jama'a ba ku da wani mutumin kunya ba.
To manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam da kansa yayi baki, ya ce kai jama'a, wa zai sauƙi bakin manzon Allah gidan
manzon Allah? Ba kowa, babu wani. Wani kai shiru, kowa ma shi gidansa ba kowa. Wani ya je dan ɗebo abu haka ya kawo, ya ce shi gashi. Ai wani ya je ɗauko abu mai yawa kan ya kawo. Wani ya ce ah, to ai haka ne je ya kawo, ya je ya kawo.
Aka ta kawo aka tara.
Sai ya ce man sanna fil Islami sunnatan hasana. Duk wanda ya faro wata sunna, ai da kowa ya shiru, wani ya fara sai aka ta yi. To shi da ya fara yana da lada, na biyu in ya kawo na farko yana da lada, na uku in ya kawo na farko yana da lada, na huɗu duk wanda ya kawo a bayansa sai sun samu lada sai ya samu.
Gani?
Haka mutum ya baki abu suka canke masa, ya zo ya samu wanda yake ga za su yi agaza masa. Jama'a mun fahimci wannan da kyau. To da aka zo za a sai masallaci, filin masallaci
na marayu ne.
Suka ce sun ba da shi kaza, ne muke wani karɓa kyauta.
A yi ciniki nawa? Aka ce zai kai kaza. Abubakar ya ce ga kuɗi.
Yana aka bari. Kaga tafiya sai da masu kuɗi. Wato shi addinin nan da ka gani yayi abu da yawa. Akwai waɗanda Allah ya ba su arziki, ya ba su zuciya su taimaki addini, da ba su da sai musulunci ya samu tasgaro.
Akwai waɗanda su kuma ƴan gwagwarmaya ne, ba ruwansu ma da neman kuɗi, su ɗan su ba da kansu ko a mutu ko a yi ne, su ma da ba su sai an samu tasgaro.
Akwai waɗanda ƴan su karantar ne ba ji ba gani, su ma da ba su da addini ya samu tasgaro.
Ka duba ba, a cikin sahabbai akwai wanda ake su kaza,
a cikin kaza, a cikin kaza, a cikin kaza, kowa da irin aikin da ya yi kuma musulunci ya samu kuma. Kaga a cikin su akwai masu da ba kuɗi da ina za su yi kuɗin masallaci. Aka kama gini, ba za a ce tun da wani ya saya da masallaci ko mu za mu gina ba ɗan gidan da za a ɗauko. Aka kama gini ko ba
kowa ana gini ana baitoci
har aka gama. Kuma ya zo ya ƙara masallaci kaza, aka dinga ƙara shi. Yanzu ka je ka duba yadda masallacin Madina, kuma yanzu ma shirin ƙara shi suke, ba a san abin da zai zama wannan.
Gwamnati ce da ta ce addini za ta yi. Kuɗin da ake kashewa a masallacin da in ji masu faɗa, wutan da ke haramin Makka da Madina kawai ya fi wutan Najeriya ka. Ai masu da gaske. Allah ya ƙara wa wurare daraja. Wannan hadisi Muslim ya rawaito, hadisi na 1398, Tirmidhi hadisi na 399, wa qala hasan sahihun gharib. Imam Nasa'i ma ya rawaito hadisi na 36 juz'i na. Wa an Abdullah bin Amr radiyallahu anhuma عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لما فرغ سليمان بن داود عليهما السلام من بناء بيت المقدس سأل الله عز وجل ثلاثا: أن يؤتيه حكما يصادف حكمه، وملكا لا ينبغي لأحد من بعده، وألا يأتي هذا المسجد أحد لا يريد إلا الصلاة فيه إلا خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أما اثنتين فقد أعطيهما، وأرجو أن يكون قد أعطي ثالثا. عبد الله بن عمرو، Allah ya kara musu yadda, ya ce daga manzon Allah sai da amincin Allah su tabbata a gare shi. Lamma faraga Sulaiman ibn Dawud alayhi wassalam, lokacin da Annabi Sulaiman ya gama min bina'i Baitul Maqdis, daga gina Baitul Maqdis, wannan Baitul Maqdis din da ya kasa. Sa'ala Allah azza wa jalla thalathan, sai roki Allah abu an yu'tiyahu hukman yusadiqu hukma, Allah ya bashi ya hukunci da iya shari'a wanda take daidai da irin yadda Allah ya yi su, yake dacewa da nasa. Kuma ai kun ga babansa ma ba mai hukunci ba ne, amma ai ya sha baban ya yi hukunci ya ce shi ya a ra'ayinsa ba haka ba ne tun yana yaro. Wani ya yi shuka, gona ta zama yabanya, sai awakin wani suka zo suka ci. Mai gona ya kawo kara, Annabi Dawuda ya yi shiru, ya ce, "Kai, kawo awakin nan." Ya ba shi, ya ce, "Malam, je kada awakin nan na baka su." Shikenan. Aka zo fita, mai awaki yana kuka. Nabi Sulaiman yana yaro, ya aka yi ba kan babu ne ce kuma wajen babu. Baba, ya aka yi haka? Eh, haka ne. Ce ni in ni ne baba ba haka zan yi hukunci ba. Haka yanzu mu ne ba sai dan wani sai duka sai bani sai ya guni sai naushi ba sai dan kaza kaza kaza. Yace don kai ne ya za ka yi? Yace in ni ne, wannan da aka cinye masa gona, a karɓi awakin nan, nonon da yake tatsa yake amfanin iyalinsa da shi, a ba wa mai gona ya ci gaba da amfanin iyalinsa. Shi wanda mai awaki ya dawo ya shuka gona, sai ta yi yabanya daidai da lokacin da awakinsa suka cinye, sai mai gona ya karɓi gonarsa, mai awaki a dawo masa da awakinsa. Sai baban ya ce, "Na dawo kan nan." Wa Dawud wa Sulaiman idh yahkumani fil harthi idh nafashat fihi ghanamul qawm wa kunna li hukmihim shahidin wa fahamnaha Sulaiman wa kullan atayna hukman wa ilma. Amma Allah bai kushe kwa bai ce baban mu ba shi ya hukunci da ilimi, dan ma haka. Sannan hadisi ya zo, mata guda biyu suna aiki a gona, kowace tana da jinjiri, sai kura ta zo ta cinye ɗan guda ɗaya. Sai kowace take cewa, "Ai ɗanki aka cinye." Ma'ana yanzu ɗan kowa tana cewa na ta ne kenan. Aka zo wajen Annabi Dawuda, ya daka tsawa ya ce, "Ke karama, ƙarya kike, ba ɗanki ba ne, babba ta za ta riƙe ƙarya, babba ɗauki ɗanki." Annabi Sulaiman ya ce, "Ni ba ni ne ba haka ba ne ba. Ya za ka yi?" Ita da kowace ta ce nata ne, tana kuka. Sai ya ce, "Ni a ban wuka zan raba musu ɗan." Babbar kin yadda a raba? Ta ce, "A raba mana, kowa ya rabi, tunda ba za ta yadda ɗana ba ne." Karamar kin yadda? Ta ce, "Da a yanka ɗan nan wanda ta riƙe." Ya ce, "Babbar ƙarya kike, ba ɗan ba yadda za ta ba uwar da za ta yi da a yanka ta ce lalle hakika tsakanin da Allah ɗan da na karama ne aka ba shi. Wasu sun zo sun ce ai wata ta yi zina da kare, sun gani su uku. A mata hukunci, a mata hukunci. Annabi Sulaiman ya ce, "Ba haka za a yi ba, a zo mun da su."
Sai ya shiga da wannan ɗaki, ya ce a gaya mun kalan kare. Baki irin ne, ya ce ya kulle shi. Ya zo da wani, ya ce wani irin kare ne? Ya ce ja, ya kulle shi. Ya zo da wani, ya ce wani ai mai wani kaza, duk ba su faɗi daidai ba. Aka taka su. Na ba gaskiya ba ne. Inda gaskiya ne da kalan kare da za su ba.
A fahimta? Wata shi sa alkali ma dama ake so alkali ya zama yana da ma'ana kaifin basira da kula da sa ina ne.
Isa Tuhfatul Hukkam ya ce an yakuna zakaran hurran salim min faqd ru'yatin wa sam'in wa kalam.
Dole alkali ba
Wani bai zo ya tsaya a gaban ka ko ya shaƙa wuyan sai ya zo ya sa baƙaƙen kaya dinga masu kwalkwal, sai ka gagara gano shi.
Amma ya kamata mutum yana magana kana sanin ina ya dosa da magana. Akwai abu ɗaya in ka faɗa ka riƙe maruya kenan, bai ce wuta ba. Kaga alƙali dole ya zama yana da kula da wannan. Idan ba haka ba, to an dinga yin hukunci akan abin da ba shi ba kenan. Mun fahimta, jama'a? To kaga ya samu wannan. Wa mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di.
Kuma ya roƙi Allah, Allah ya bashi mulki
da ba wanda zai samu irin wannan mulkin bayansa.
Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di.
Kuma Allah ya bashi, kamar yadda mun faɗa ko sati 2 da suka gabata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, shaidan ya bijiro masa, ya ce na so laula da'watu akhi Sulaiman, da ba don wannan addu'an da ɗan uwana Annabi Sulaiman yake ba, da na kama Iblis na ɗaure shi, yara sun yi wasa da shi a nan. Amma tun da ya ce rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab, shi sa Allah ya bashi mulkin aljanu da kowa, duk rigiman aljanna to ba dai a gaban Annabi Sulaiman ba, duk diyarsa, duk rigiman sa, artabunsa. Shi sa Annabi Sulaiman Allah ya bashi, sai ya ce aljanu ku shiga cikin ruwa ku ɗebo mana lu'ulu'u da murjan. In an ba shi kwangilan gini, ya ce yanzu ina so ku mun gida mai hawa kaza, dole su ba kafa ta kafa ba ci ba sha sai su.
Washayatina kulla banna'in wa ghawwas. Annabi Sulaiman ya je ba aljanu a gona, ya ce a kama noma.
Yi ake yi ake yi ake yi har sai da sanda ta gara ya cinye ta faɗi, sannan suka san cewa Annabi Sulaiman ya jima da barin duniya. To ya roƙi wannan. Wa annahu la ya'ti hadha al-masjid ahad, kuma kada wani mutum ya zo wannan masallaci, la yuridu illa salata fihi, ba abun da ya kawo shi sai sallah, illa kharaja min dhunubihi ka yawmi waladatu ummu, face ya fita daga zunubansa kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah kira da amincin Allah tabbata gare shi, amma sanatayn, amma biyu, ma'ana an yu'tiyahu hukman yusadifu hukma wa mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, an bashi su. Wa arju an yakuna qad u'tiya thalitha, ina fatan a ce Allah ya bashi da uku. Ma'ana kenan jama'a, yin sallah a masallacin kuma babba shi sa ba a niƙar gari a je wani masallaci a yi sallah sai masallacin Allah mai alfarma, sai masallacin manzon Allah, sai masallacin Makka. Idan mutum ya yi bakance sai ya je ya yi sallah a wajen, to sai ya je. Wani ya ce wallahi ya yi bakance sai ya je Kudu, sai ka tafi. In wani ce ya yi bakance sai ya je masallacin manzon Allah ya sallah, sai fa ka je. In ya ce ya yi bakancin harami, sai fa ka je. Amma ka ce na yi bakance sai na je masallacin Abuja na yi sallah, to sai ka yi a nan na Alhaji Manga, shi ke nan yayi. Dan dai yake na Abuja.
Kar ka ce sai na babban birnin tarayya.
Ana ma ba yana babban birnin tarayya ba ne.
To.
Eh, duk ɗaya ne wannan.
Eh, ko a Abuja lokacin ba. Ko Abuja kula.
To jama'a, kaga wannan masallacin jama'a, ba musulmi aka taba shi ba taba musulmi ba.
Dole ka yi an taɓa, in ana magana Kudus an taɓa musulmi. Duk rigiman da ake ko masallacin nan, duk hayaniyar da ake masallacin.
Yahudawa suna kai nasu ne, musulmi suna kai nasu. Umar ɗan Khattabi shi ya fara kwato shi
a shekara ta 15 da hijira.
Daga nan daga baya ya koma hannun Yahudawa. Masallacin nan ba a karɓo shi ba sai a shekara ta 583 bayan hijira.
Salahuddin Ayyubi ya kwato shi.
Ya zo Yahudawa suka dinga musulmai cin kashi da malaman musulunci.
Shi Salahuddin ba Misri Dama tsakanin Misira da akwai iyaka tsakanin ita wayannan ƙasashen da Misira. Gaza nan ba da kake ji ko Gaza, tsakaninta da birnin Misira da Cairo kilomita 346. Kusa kusa su. Amma kaf Larabawa ba mai taimakon mutane. Wanda Balarabe yana tsoron kar bai gudu ya ci a kansa. Larabawa in siyasa ne sun wailul lil arabi min sharrin qad iqtaraba.
Manzo Allah ce Larabawa kun shiga uku da wani sharri da ya kusa. In dai za ku tsaya ana taɓa naku kuna shi, sai an kare ku kaf.
Allah sai an kare su.
Me ya faru a Iraki? Ba bari suka taɓa nasu masana suka zo suka yi siyasar tumaki.
Me ya faru a Lebanon? Me ya faru a Misra?
Me ya faru a Sudan? Me ya faru
a Syria? Me ya faru a ina, a ina, a ina? Duk ba yi wannan ba ne.
Kun shi kawai.
Yanzu fa abin da ake cewa in za a kai wa Falastinawa agaji ta Misira,
to Misira sai ta ce sai in Isra'ila ta yarda da kayan da za a shiga.
Duba Misira. Eh, sai suna wannan.
Su Bayahude tsiyarsa tana da yawa, sun ci duniyar nan ta hanyar abubuwa da yawa.
Sun lalata mutane. Kuma Baitul Maqdis ɗin da kake gani babbar cibiya ce a duniya, ba inda aka tara annabawa sama da wuri. To ya ka samu annabin da bai je wajen ba. Har manzon Allah da za a Isra'i da Mi'raji shi, zai iya daga manzon Allah daga Makka ya sama da shi ba ne?
Allah ba Amma ya ce, "Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu."
Allah ya ce tsarki ya tabbata ga Allah
wanda ya tafiya da bawansa Annabi Muhammadu da daddare daga masallacin Allah mai alfarma har Baitul Maqdis, dan ya nuna masa manya-manyan ayoyi a wani wurin da Allah ya albarka a wurin saboda annabawan da aka tafi. Ya shiga ya sallah a masallacin, ya duk abin da zai, aka masa kwarin giya, aka masa na nono, aka ce zaɓi ɗaya, ya sha nono, aka ce to sunnan mutane ne. Da ba don haka ba, da yanzu wasu suna kokuwa, yan agaji suna fudda su. Jama'a, ya nuna wannan mutum yana da girman daraja. To, amma Balarabe da ke abubuwan su, ka san Bayahude da ya tashi ya dinga yau Larabawa, ba sai na ce ba ƙasa kaza da kaza da kaza ba. Idan suka tashi, zo su lallabe ka, su ɗauki ɗanka wanda kake ji da shi, ka san da yawanci su dama wasu wuraren mulki suke yi, in ɗa ya mutu a ci gaba da mulki, ba irin mu nan ba. Sai su kai shi ƙasar su, su koyar da shi karatun zamani, su yi komi, su ba shi tarbiyya irin nasu, sai su ba shi ɗa. Baba ya mutu, su ne da ƙarfi a duniya, ce shi ne sarki. Matarsa tasu, in ta haifi ‘ya'ya na waye? Nasu. Yanzu suwa suke juya wurin? Su. Shi kenan. Misra an yi lokacin da in ka je ka musu larabci mai kyau, musu su ce sadaka Allahu alazim. Kai, an ce akwai lokacin da Misra irin masu ɗakuna a wajen naka, in mutum yana baya son harka da mace, ya je sai takalman mata ya ajiye a waje. In ta leka, in ta ga takalman mata, ta wata ta riga ta. Da kai ne Ubangiji.
To kaga ai waɗannan duka da to Balarabe yana nema ya zama bagidaje na gaske, na gaske. Idan dai mutane suna siyasar tumaki yadda malam yake faɗa kullum, in kura ta zo garken tumaki, in ta caki wannan, ko kashe ta da ido, ai ba ta isa ba,
sai ta ƙara da su kam, amma tana taɓa akuya ɗaya, to nan ma ba za ta ga mai gidan zai ji ko za a kori kura.
Duk inda za a yi, ko Balarabe balarabe. Wani mawaƙi yana cewa, "Kullu rubu'i rubu'ul urbi li watan." Duk ƙasashen Larabawa ni ƙasa ta ce, shi Balarabe. Ya ce, "Ma baina mughtaribin minha wa baina mughtaribin, ma baina mughtaribin minha wa muftariqin, mubtadi'in minha wa muftariqin." Da na nesa da na kusa da waɗanda suke daga duk inda Larabawa, Larabawa.
Kuma dai duk inda za a yi, ba mun ce Laraba duka mutane kirki ba, ba mun ce duka musulmi ba ne, amma dai Larabci katokan ma a wajen musulmi yana da wani kima.
Kuma ka jama'a. To shi yasa da suka zo suka sake ƙwace Kudus, sai suna waƙa suna cewa hadha yawmun bi yawmi Khaybar, mun sake rana rama abin da annabin ku ya mana a Khaybar. Tun mafitar da manzon Allah da ya Yahudawa a Khaybar, huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim li awwal al-hashr. Ba ya je Khaybar ya ma qa'atu min linatin waye waye da aka ba,
ba su manta ba, suna da tarihi. Muna roƙon Allah ya nuna mana lokacin da za a sake ƙwace,
amma ya cutar da zaluntar waɗannan mutane da yanzu ake
ya wuce da ake. Wallahi na ina ganin wani bidiyo in zo ga yarinya budurwa, ga ƙanwarta, ga uwa, suka kama uwan nan suka murɗe yaran nan suna kuka, suka sa uwa suka jefa ta a bayan mota, suka rabe ta. Yaran nan har cikin jeji suna gudu suna ihu, sun tafi da uwa. Yaran ina masu mai masu duka su ɗan mata ne. Amma an yi shiru ana wayan da ya kamata su taimake su su taimakon su. Wannan ba
ƙaramin jahilci ba. Da haka muna roƙonka Allah ka musu agaji. Yasa su ma suka fitar da wannan Hamas ne. Gane ku? Yawwa. Allah ya sauke.
Ay harakatun ne islamiyya siyasiyya sunniya filistiniyya, shine ma'anar Hamas.
Gane? Allah ya ba su nasara. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito, hadisi na 176, juz'i na 2. Nasa'i hadisi na 134, juz'i na 2. Ibn Majah hadisi na 1408, wal lafzu lahu wa Ibn Hibban shi kuma hadisi na 1133. Ibn Khuzaimah hadisi na 1100 1334. Hakim hadisi na 30 juz'i na 1, aqwal min hadha, wa qala sahihun ala shartihima wa la illata. وعن أسيد بن ظهير الأنصاري رضي الله عنه، وكان من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، يحدث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: صلاة في مسجد قباء كعمرة. Usaid ibn Zuhair al-Ansari, Allah ya kara masa, shi ya kasance cikin abokan manzon Allah tsira da amincin Allah sallallahu alaihi wasallam. Yuhaddithu, yana bawa da labari daga manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi. Salatun fi masjid Quba, sallah a masallacin Quba, ka umrati, kamar umra ne. Ana wanda yake masallacin Quba ya sallah ya samu ladan umra.
Manzon Allah yawanci yakan je Quba, ya fi zuwa ran Asabar,
kuma yakan je da akan abin hawa, yakan je da kafa. Tsakanin masallacin manzon Allah da Quba in yayi ya kai kilomita 4, ita kilomita 4 da sai. Amma manzon Allah ya je da yana je da kafa, yana abin nan, zai je masallacin da ya sallah. Kenan na daga cikin wuraren da ake ziyarta in ka je Madina. Akwai wuraren da ake ziyarta a shari'a, akwai kuma da ake ziyarta dan kawai ka je ka samu ilimi, amma ba a shari'ance ba. Kun gane? Yawwa. Aka kar mutum ya ɗauka ko ina na ibada ne, akwai na ibada ɗin wanda in ka je wannan za ka samu irin Quba ɗin, masallacin manzon Allah ɗin, wurare da ake ziyarta ko kuma wuraren da ake so ka je ka gani ga suna, ga makabarta, masjidin Qiblatain, wa'annan duk za ka je ka ziyarta, wurare kaza, wurare kaza, an yi kaza, har ma ka je ka ziyarci Bi'ir Ruma, rijiyar Usman bin Affan, dan ne da rijiya. Kaga ba ce in ka je kana da wani lada ba, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi Rumatul Jundil ba Yahuda ne ya hana mutane ruwa sa a kasuwa. Manzon Allah ya ce: "Man ishtara bi'ra Ruma falahul janna." Duk wanda ya sayi wannan rijiyar ya ba musulmai fi sabilillah ya ga aljanna. Usman ya ce na saya. Kuma har yanzu rijiyar tana nan. Kaga ai ka je ka gani bayan ka karanta ai akwai ilimi. Ko ba ka wani ba? Yanzu duk wanda yake karanta zai daidai da wanda yake ganta ga ta? Ba su yi.
To kaga abubuwa da yawa ka je ka gani din, ka je ka
to ga na ibada, ga kuma na gani, dan abu ka gan shi yana ƙara ilimi, yana ƙara ma ilimi, yana ƙara ma nutsuwa, yana ƙara ma ilimi. Allah ka ƙara ma ilimi.
Wannan hadisi Tirmidhi ya ruwaito, hadisi na 324. Ibn Majah hadisi na 1411. Al-Baihaqi fil Kubra hadisi na 248 juz'i na biyu. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يزور قباء راكبا وماشيا. زاد في رواية: فيصلي فيه ركعتين. عبد الله بن عمر ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance ya zuru Quba, yana ziyartar Quba, rakiban, wata ran akan abun hawa, wa mashiyan, wata ran da kafa. Zada fi riwayatin, a wata riwaya ya kara, fa yusalli fihi raka'atayn, in yaje ma sai ya sallah raka'a. An gane wanda kai sallah kai ma a ciki kai addu'o'inka, ce wannan fa shine masjid Quba. Kaga ai ba za ka yi daidai da wanda bai taɓa zuwa ya wajen ba. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito, hadisi na 1191. Muslim hadisi na 1399. Sannan in ka duba Bukhari ɗin nan ma za ka samu sa hadisi na 1194. Lokaci to shi kenan za mu yi tsaya a nan. In Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu tashi at-targhib fi sukun al-madinati ila al-mamati wa ma jaa fi fadliha wa fadli Uhud wa wadi al-aqiq. Ai Allah Ubangiji ya kai.
Alhamdulillah, Allah saka da alkhairi mana. Allah Ubangiji ya kan mahaifa, Allah ya ƙara lafiya. Da kai da kake karantar da mu da bayan Allah da suke zuwa gurin wannan karatu da masu ji a gida da masu bibiyan mu a social media da sauran platforms. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi, ya amfana da mu duniya da lahira da wannan karatu. Muna sanar da 'yan uwa musulmi cewa akwai sabon majalisi na karatun hadisi da malam ya buɗe a Pantami, kudu da gidan Umaru, kafin a isa gada. Masallacin yana yamma da hanya, daga shi sai kwari. Malam yana karantar da littafin At-Tajridus Sarih ranar Litinin tsakanin magriba da isha. Satin da ya wuce aka fara. Muna fata Allah Ubangiji ya ba mu ikon halartar wannan karatu, Allah ya amfana da mu. Malam kuma Allah ya gafarta masa alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya da juriya akan wannan ayyuka, Allah kuma ya ƙara mana ikhlasi. Wannan littafi ana samun sa 1,700 a gurin shagon wani bawan Allah. An tambaya a Jos an same shi 3,000, amma wani ya mana hanya ana iya samun sa a 1,700 a nan. Saboda haka wanda yake buƙata zai iya yin magana, insha Allah za a samu masa wannan littafi. Allah saka da alkhairi. Malam, wannan mai tambaya bayan ya yi addu'o'i na alkhairi ya ce, shin ya halatta mutum ya wani ɗan uwansa istikara kamar abubuwa da suka rufo masa, ya yi istikara, ya yi istikara kamar bai fahimci abin ba dai, sai ya ce wai ɗan uwansa ya masa istikara irin kuma ta sunna. Shine ɗan uwan ya ce to gaskiya dai bai san ko ya halatta ba, shine wannan tambaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ai da wani ya halatta wani istikara da manzon Allah ne zai masa. Amma abin da sahabbai suka ce: yu'allimuna al-istikhara kama yu'allimuna suratan min al-Qur'an. Annabi yana koyar da mu yadda za a istikara kamar yadda yake koyar da mu suratul Qur'an. Da haka kowa shi ke kansa istikara. Abin da kawai aka ce in kai istikara kai wanda duk za ka yi magana sai dai ka nemi shawararsa: ina buƙatar kaza da kaza, me ka gani? Wanda kake ganin mutumin kirki ne, yana son ka, yana ƙaunar ka, kuma salihin bawa ne. Amma istikara kowa shi yake wa kansa. Da haka wanda za ka ji suna laɓewa su kawo kaza mu maka istikara, za ka je mai ce maka ya kwanta ya mafarki ya ganka da babu ka sai tura ma zuciya. Wai duka da wani babu ba wai shi kenan da wani babu sannan za ka yi kuɗi ba. Na ce ba a kuɗi a wani babu za a sha wuya. Na wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah saka mana alkhairi.
Amin.
Malam, tambaya na shine kamar yadda aka yi magana batun
Eh, kamar ba na ji sosai ba.
Kamar yadda aka yi magana na batun magana duk mutumin da yake da kuɗi, yake da halin zuwa Saudi. So bai samu ya aikin hajji, Eh, so bai je ba, ya ce Allah ne bai kira shi ba.
Aikin hajji ko umara ba sau da kaɗai ba, eh.
To za a iya cin taransa. Ko kuma ya ce shi Allah ne bai kira shi ba, don haka bai zai je ba.
Eh, eh.
To misali ina kuma ga wanda misali yana da kuɗi ɗin da halin da zai aure ɗin, sai ce Allah bai kawo lokacin da zai aure ba, shi yasa bai yi ba.
Mm.
To shi Kuma zai shiga shi ma sahun wanda za a ci taronsa ne ko kuma a'a?
Ai shi aikin hajji shi rukuni ne daga cikin rukunin musulunci. Amma yanzu da mutum zai zauna bai yi aure ba kwata-kwata, zai hana shi shiga aljanna. Bai kyauta wa kansa ba ne kawai. Amma idan mutum yana da lafiya, yana da kuɗi, shi ma ya ce lokacin aure ne bai yi ba, ya ƙi ma lokaci. Don abin da Allah ya ce wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan, sai ce hatta yughniyahum Allahu min fadli. Wa'anda ba su samu aure ba su kame, sai Allah ya ce har lokacin da Allah zai wadata da su. Ashe yana samun wadata lokacin ne. An kan ga mutum yana samun kuɗi ya ke aure, to ku san wurin da za ku ci. Allah ya wa alaikum salam.
Me ingancin maganar da mutane suke yawan faɗa kan cewa wai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai yi shekara 2000 a ƙasa ba?
Wannan magana ba ta da inganci ko ta kusa ko ta nisa. Wai masu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai shekara 2000 a ƙasa, wannan magana ba ta da gaskiya. Ashe ma an san lokacin da za a yi tashin alkiyama kenan. Da aka tambaye manzon Allah za a yi tashin alkiyama, Allah ya ce kai ma baka sani ba. La yujalliha li waqtiha illa hu thaqulat fis samawati wal ard yas'alunaka ka'annaka hafiyyun anha. Ba wanda ya san lokacin da ya ka wannan batun hira ne. Kuma ta wani fasto a wata ƙasa ya tara mutane a coci ƙarshen 1999, ya ce alkawarin Allah ne duniya ba za ta ci ba, za a bar 2000 ba duniya za ta kare. Ya bunka musu wuta suna cikin ne, ya ji zafi, ya daka tankul tankulo ya fita, duk suka sai suka ƙone. To yau shekara nawa bayan 2000? Wannan hira ce kawai. Da haka mutum kawai da ke ce in ma an ce manzo Allah ba zai shekara 2000, kai din zaka yi lokacin da kawai mutum ya kama aiki kawai jama'a. Wancan duk tatsuniyoyi ne. Allah ya sani. Shi kenan. To daga kai Allah. Wa alaikum salam.
Akwai mutum ne bayi da hali sai aka biya masa kujerar.
Mutum
Mutum bayi da hali sai aka biya masa kujerar Makka, ko bayi da cin yau ballantana na gobe. Zai iya sayar da kujerar ya yi amfani da kuɗin ko kuma dole sai ya biya?
Ni in ra'ayina zai bi da ya je. Dan la'alla in damar nan ta fice ba zai sake samun dama, an sha yin haka. Ya je kawai ya roki Allah fulus. Ga imani, in ya dawo kuma ya samu fulus. Kawai shi ne abin da ya kamata. اللهم صل على سيدنا محمد وارحم محمد وآل محمد كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah ka kara mana imani, Allah ka rufa mana asirin duniya da lahira, bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana, damuwoyi Allah ka tsare mu. Allah muna roƙon ka, kowa yana da buƙatar ta alheri nan Allah ka biya masa, kowa yana da damuwa Allah Ubangiji ka yaye masa. Allah ka ƙara mana sauƙin rayuwa. Ubangiji ta'ala muna roƙon ka yayin mu ƙara musu shiriya, matan mu da mu kanmu duka Allah ka ƙara mana shiriya. Ya Allah madaukakin sarki muna roƙon ka bayan Allah da suka yi tasiri masallacin nan Allah ka musu rahama, sauran bayan Allah da suka yi masallacin nan hidima Allah ka musu kyakkyawan sakayya da alkhairi. Ya Allah, duk wanda yake cikin wani matsatsi, wata damuwa, wani kunci, wata fitina, wata jarrabawa, Allah ka yaye masa. Ya Allah, duk wanda yake buƙatar wani alheri ƙarami ko babba, Allah Ubangiji ka biya masa. Ya Allah, yadda muka taɓa ganin aikin hajji nan, Allah ya sa bana duk wanda yake masallacin nan zai je. Ya